Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da ni a daidai wannan lokaci. Wato sunana Bello Umar Bello, wanda ke kawo muku takaitaccen labarai 'yan kasuwa a cikin channel ɗinmu na Kasuwar Duniya. Kamar yadda kuka sani, muna nan akan tarihi ko kuma takaitaccen labari na babban ɗan kasuwa da ake kira Bernard Arnault, wanda shine mutumin da ke jagorantar babban kamfani na kayan alatu, kayan sawa na LVMH. Babban ɗan kasuwa Bernard Arnault da kamfanin shi na LVMH wanda yake na kayan sawa ba za a taɓa mantawa da su ba a tarihin kasuwanci na duniya, saboda girman sikeli ko ma'auni da kamfanin ke samu na tseratayya ta ƙirƙira da riba akan sauran kamfanoni na duniya. Baya ga wannan kamfani na LVMH da kuma Christian Dior, Bernard Arnault bai tsaya a nan ba, ya saka hannun jari a kamfanona da dama, wanda ya shafi wani kamfani na ƙirƙirar motoci a Faransa da kamfanin tattara bidiyo na Netflix. A nan ma Bernard Arnault ya saka hannun jari. Haka wani kamfani da ake kira Blue Capital, nan ma yana da hannun jari. Haka kuma Bernard Arnault bai tsaya a nan ba, ya saka hannun jari a wani babban kamfani na abinci wanda yake a Faransa, babban wuri na abinci da ake kira Carrefour, nan ma ya saka hannun jari. Haka kuma ya saka hannun jari a wata kafar sadarwa da ake kira Boo.com, nan ma yana da hannun jari, da sauran wurare masu yawa inda ya saka hannun jari domin bunƙasa harkar kasuwanci. Babban ɗan kasuwa na duniya Bernard Arnault, kasuwancin shi ya fara bunƙasa ne, ya fara ɗaukaka tun daga bayan da baban shi ya naɗa shi babban darakta na kamfanin shi da ake kira Fresnel a 1974, wanda haka ya sanya tun daga nan ya ci gaba da bunƙasa harkar kasuwanci har a wannan rana da muke ciki a wannan shekara ta 2024. Bernard Arnault ya ci gaba da cin karen shi ba babbaka a kasuwanci na kayan sawa a kasuwar duniya. Sannan ya yi aure har sau biyu kuma yana da yara guda biyar masu girma. A yanda Forbes.com ta ambata, shi ne mafi arziki a ƙasar Turai. Ya kasance kuma ɗaya daga cikin manyan mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya, wanda ake lissafa shi cikin mutane biyar waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya. A cikin wannan takaitaccen labari da muka bada na babban ɗan kasuwa Bernard Arnault, za mu fahimci cewa 'yan kasuwa na duniya ko kuma shahararrun 'yan kasuwa ba su cika tsayawa ga kasuwanci ɗaya ba. Duk da kasancewar shi ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa kawo kayan sawa, haka bai hana shi sanya hannun jari ba a sauran masana'antu. Wannan shi ne takaitaccen abin da za mu fahimta ko kuma za mu karanta a cikin wannan takaitaccen labari. A nan muka kawo ƙarshen wannan takaitaccen tarihi na Bernard Arnault. Muna fatan za ku duniya domin jin takaitattun labarai na manya-manyan 'yan kasuwa. A bidiyon mu ta gaba za mu kawo muku takaitaccen labari na wani ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa na duniya da ake kira Elon Musk, wanda shi ma yana da abubuwan ban mamaki da abubuwa na ƙirƙira waɗanda suke a duniya. Muna fatan za ku biyo mu, za ku kasance tare da mu. Kasuwar Duniya.